الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka soma rana ita yau, yau gashi da ikon Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau shine darasi na biyu, darasi na biyu cikin wannan littafi, kuma za mu tashi farkon babi, farkon babi a cikin wannan littafi. Satin da ya gabata ayi muqaddima, yanzu nan za mu shiga littafi kai tsaye. Malam ya soma da babul ikhlas, shine babi na farko. Malam ya ce babul ikhlasi wa ihdarin niyyati fi jami'il a'mali wal aqwali al barizati wal khafiyya. Malam ya ce babul ikhlas, babul ikhlas, babi mai karantar da mu tsarkake aiki, ikhlasi, kai aiki domin Allah, wa ihdarin niyyati, da kuma hallarowa da niyya. Lokacin da zaka aiki ka hallaro da niyyarka, fi jami'il a'mal, cikin dukkanin ayyukan da zaka yi, dukkanin ayyuka da zaka yi ka hallaro da niyyarka lokacin zaka aikin. Mal ya ce wal aqwal, haka cikin gaba ɗayan ayyukanka, cikin gaba ɗayan magungunanka ka hallaro da niyya. Lokacin da ka tashi yin magana, abin da ya shahi bauta ga Ubangiji, to ka hallaro da niyyarka lokacin da zaka wannan magunguna. Mala ya ce albariza, dukkanin ayyuka wanda suke bayyane, dukkanin ayyukan da za a yi su ga hili, wal khafiyya, haka duk wasu ayyuka koyayyu wanda za a yi su koye daga kai sai Ubangijinka ba mai gani. To su ma wannan ayyuka wanda za ka yi su koye, ka tsarkake niyyarka, ka hallaro da niyyarka. Abinda malam ke karantar da mu kenan. To daga cikin alƙawalin da malam ya muna, ya ce dukkanin babi zai buɗe shi da ayoyin alƙur'ani. To tun yanzu ya soma, ya ce ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce, wa ma umiru, su bayu ba yi musu umarni ba, illa liya'budullaha, face su bauta ma Allah kawai. Ba abin da an kai umarni ga mutane face su yi bauta ga Allah kawai. Mukhlisina lahu dina, suna tsarkake addini ga Allah. Duk abin da za su yi na addini ya zan sun tsarkake shi ne domin Allah kawai. Hunafa'a, suna biyar tauhidi, shine hunafa'a. Domin an ce hanif, hanif kamar wanda ya karkace ma duk wani addini wanda ba na Allah ba, duk wata hayya wanda ba ta Allah ba, ya karkace mata ya bi hayyar Allah.
To shine hunafa'a, suna masu barin duk wata shirka, suna karkace ma duk wata karantarwa, suna biyar tauhidi, shine hunafa'a. Wa yuqimu salata, suna masu tsayar da sallah. Wa yu'tu zakata, suna masu bayar da zakkokin dukiyoyinsu. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini miƙaƙƙe, addinin Allah kenan. Wa qala ta'ala, har yau Allah maɗaukaki ya ce lan yanala Allah luhumuha, da dai bai rizquwa Allah luhumuha, namomin dabbobi. Duk dabbobin da za mu yanka na layya ko na hadaya ko na suna, duk dabba wadda kai yanka da sunan ibada, to naman ta bai riskan mu Allah, ba akan nama wurin Allah. Shine layyana Allah luhumuha, namomin da muke yankawa bai rizkuwa Allah, ba a kai ma Allah shi. Wala dima'uha, ko jinannaki na dabbobin da ake yankewa. Duk dabbar da ake yankewa, kun ga ba a kai ma Allah shininta, nan ne shi ne yake tuɗa. To kamar ka tambaya, nama bai rizkuwa Allah, jini bai rizkuwa Allah, to me ke rizkuwa Allah? Allah ya ce walakin, sai dai yanaluhu, abin da ke zuwa ma Allah, abin da ke zuwa wurin Allah, attaqwa minkum, jin tsoron Allah ku. Duk abin da mutum ya tsarkake niyya yayi dan Allah, to wannan abu shi yake zo ma Allah. Ashe duk dabbar da kai yanka, jininta da namanta bai zo ma Allah, jin tsoron Allah shi zai zo ma Allah. Shi yasa duk abin da zaka yi na layya ko na suna ko na hadaya, kai dan Allah, kai dan Allah, da abin da Allah ya mallaka ma, da abin da Allah ya hore maka. Kar ka sayyare ciki. Da in ka sayyare, ba mamaki ka yanke rago 10 masu tsada mayya-mayya da layya, wani talaka ya yanke bunsuru guda, da ya tashi yanke shi ya tsarkake niyya dan Allah ne yayi, abin da ya ƙarhi ne ya yanke, ba mamaki shi kala da wurin Allah. Saboda me? Ba a samu jin tsoron Allah gare ka ba. Ashe mu tsarkake niyoyin mu cikin dukkan ayyuka. Mala ya ce wa qala ta'ala, har Allah maɗaukaki ya ce, qul, ya annabi ka karantar da bayuna, in tukhfu ma fi sudurikum, har idan kun ka ɓoye abin da ke cikin zuciyoyinku, kun ka ɓoye ba ku bayyana ba, aw tubduhu, ko kun ka bayyana, Allah ya ce ya alamuhu Allah, shi Allah ya sa abin da kun ka bayyana da abin da kun ka ɓoye, Allah ya ce ya sani. To sai mala ya shiga cikin hadisai kuma kai tsaye bayan ayoyi. Ya ce wa an amirul mu'minina, an karbo daga shugaban mummunai Abi Hafsin, baban Hafsin, Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi, bin Nufail dan Nufail, bin Abdul Uzza dan Abdul Uzza, bin Riyah dan Riyah, bin Abdullah dan Abdullah, bin Qurti dan Qurti, bin Razah dan Razah, bin Adi dan Adi, bin Ka'ab dan Ka'ab, bin Lu'ay dan Lu'ay, bin Ghalib dan Ghalib al-Quraishi, wanda yake ba Quraishi, al-Adawi, wanda duk nasaba ce ta Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙala Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai yana shine hadisi na Umar na farko, shi yasa ya jeranto nasaba ta haka. Amma hadisan da za mu gani gaba kun ba sai an karanto nasaba sa ba. Kenan abin da malai yake nuni na an karantar da ku nasaba ta yi tun daga ma'aifi ne har kakan shi na farko, na biyu, na biyu har ƙarshe. Mun fahimta ko? To kenan duk yanda za ka ganin Umar da za a ce ka kawo nasaba tai, to gashi malai ya sanya ma cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Da abin nan da sunan shi da sunan ma'aifi ne da kakansa na ɗaya da kakansa na biyu har zuwa kakannin da malai ya sheranto.
To Umar ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kula yana cewa innama sani dai, Annabi na karantar da cewa innama sani dai al'amal, su ayyuka da kake ji, bin niyyat, suna tare da niyoyi. Kaga an gazo da jam'i na amal, an ce al'amal jam'i na al'amalu, an gazo kuma da jam'i na anniyatu, an gazo da niyyat. To tun daga jam'in ayyuka ga jam'in niyoyi, kaga kenan kowane aiki sai a bashi niyyar shi. In aiki 1000 ne za a samu niyya nawa? Niyya 1000. Adadin yawan ayyuka adadin niyoyinsu. Shi yasa ce innamal a'malu binniyat, sani dai dukkanin ayyuka suna tare da niyoyinsu. Wa innama, kuma sani dai ka sani kai da ake ba labari, li kulli mri'in, da dukkanin kowane mutum, manawa, yana da manufa, yana da abin da ya nufata akai. Mutane manuhohinsu daban-daban ne, niyoyinsu daban-daban ne. Gashi Allah ya haɗa ka kun shiga mota guda kai da mutane, ko ne niyya ce daban, manufa ce daban. In ma kun shiga kasuwa sayayya, ko ne da manufar shi da abin da yake so ya sayo. Kaga ko ne da manufar shi, ko ba haka ba? Shine Annabi ya ce wa inna ma li kulli mar'in ma nawa, sani dai da kowane mutum da abin da ya nuhi, kowane manufarsa daban. Annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirar shi ta kasance ila Allah, zuwa ga Allah ne, wa rasulihi, kuma zuwa ga manzon shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, to hijirar shi tana nan zuwa ga Allah da manzon Allah. Ma'ana abin da hadisi ke karantar da mu, duk wanda ya kasance ya bar garin shi ya tafi zuwa ga Annabi, iya zan dai ya bauta ma Allah ne, ya bar garin shirka zuwa garin tauhidi dai ya bauta ma Allah ne shi dai, kuma dan shi addini ƙarƙashin karantarwa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai Annabi ya ce hijirar tan da yayi ya bar garin shi tana nan zuwa ga Allah da Annabi, kina Allah ya karɓa. Kuma na harin mu fahimta, kun ga sai an ka dangana hijirar da za ka yi zuwa ga Allah da Annabi. To me ake nufi? Karka ce an haɗa Allah da Annabi cikin bauta, a ce ana yi ma Allah ne da Annabi. A Allah ne ake ma kawai, bauta Allah kawai ake ma. To don me an ce zuwa ga Annabi? A ƙarƙashin karantarwa Annabi shine ake nufi. Ma'ana da kabbar garinka saboda ana shirki ga Allah, zaka tai Madina wurin Annabi. To ta yattan da kai wajen Annabi domin ya koya maka ne yadda zaka bauta ma Allah. Ba wai bautar shi ne ake yi ba, Allah mun fahimta. Ba bautar shi ba ne ake yi. Yanda ka bar garin shirka kana son ka bauta ma Allah shi dai, kaga kai ne da Allah. To ya hijirarka za ta samu karbuwa? Yanzu nan da ka bar garin Makka ka tafi Madina, Annabi na Madina. To da a kaddara sai ka bar Madina ka tafi wata ƙasa, to hijirarka kuma ba za ta karɓu ba. Saboda can da ka tafi zai koya maka addini. Dole ka zaka Annabi ya koya maka addini. Kaga hikimar zawa zuwa gawa zuwa ga Annabi. Kuma hikimar zuwa ga Allah ma'ana dan ka bauta ma Allah ne ake yi. Dan ka bauta ma Allah shi dai ƙarƙashin karantarwa ta Annabi. To duk wanda hijira ta cika wannan sharuɗa, sai Annabi ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijira ta tana nan zuwa ga Allah da manzon Allah. Wa man kanat hijratuhu, amma wanda hijirar shi ta kasance lid-dunya, saboda duniya ne, shi yayi hijira ne saboda duniya, yusibuha, da yake son ta, shi dai ya samu duniya ne, saboda ya ji labarin an ce Madina tana can ta cika da mutane, Sai ya ce to bari mu tayi da kasuwancin mu can domin mu samu riba. Kaga shi manufar shi daban. Manufa ta saba manufar wancan wanda shi ya to ne saboda Allah, saboda annabi ya koya mai addini. Shi kaga shi wannan manufa ta dai ya samu riba kasuwanci shi. Kaga tun daga nan niyya ta bambanta, manufa kuma ta yi mi ta bambanta. Annabi ya ce a imra'atin, ko yayo hijira ne saboda mace yankewa da zai aurenta. Yayi magana aure da ita, sai ta ce wannan gari na shirka ba za mu yi aure ba, idan kana so na da gaske ka iske ni Madina can wurin annabi ya muna armi. Sai ya ce to hijira ta kama mu. Kaga shi ma manufa ta daban ko ba haka ba? Da shi yasa sai annabi ya tashi ya wannan bayani domin a karantar da mutane niyoyinsu daban-daban ne. Duk wanda niyya ta zanta ƙwarai to zai samu lada wurin Allah. Amma wanda niyya ta zan manufa ta zan saboda duniya ne ko dan saboda mace, to nan bai da garanti. Iya samu mace ya samu riba, iya samu riba kasuwanci ya mi ya samu riba. To lalle ne a samu? Ba lalle ba ne a samu. Ba mamaki a haɗu, ba mamaki shi wanda ya to da niyya aure ba zai samu ba. Amma shi ko waɗancan ba ta wani shi hasara. Duk wanda ya taho ya taho ne dan ya bauta ma Allah ƙarshen karantarwa annabi, babu hasara, akwai garanti tare da wannan. Allah sa mu gane. Mala ya ce muttafaqun alaihi. Can mala ya karantar da mu ya ce muttafaqun alaihi yana nufin Bukhari da Muslim. To kenan hadisin Bukhari da Muslim sun karwaito shi ala sihhati, akan ingancin shi. Mala ya ce rawahu imamal muhaddisina, wanda sun karwato wannan hadisi kaga an ce imamal Imam kenan imamani, maluma guda biyu, jagorori guda biyu. To shine ya ce rawahu imamal muhaddisina, wanda sun karwato wannan hadisi su ne maluma biyu na hadisi. Sai fara da Imamul Bukhari da sunansa da nasabarsa da garinsa da komi. Yace Abu Abdullahi, wannan lakabin da ake mai kenan, Abu Abdullahi, saboda ɗan shi Abdullahi. Amma ga sunan shi Imamul Bukhari ga suna ne, sunan shi Muhammad bin Isma'il, Muhammad bin Isma'il. Ga kakan shi nan, kaka ne ana kiran shi Ibrahim, kenan Isma'il bin Ibrahim. Bin Mughira dan Mughira bin Bardizba dan Bardizba Al-Ju'fi, wannan kabila shi kenan. Al-Bukhari wannan garin sa ne. Wa Abul Husayn da baban Husayn, Imam Muslim kenan. Wa Abul Husayn da baban Husayn, shi ko wannan lakabin da ake mai, kamar abin nan an dangana shi da sunan ɗansa Abu Fulano. To shine ya ce wa Abul Husayn da baban Husayn, miya sunan shi Muslim, sunan shi Muslim, Muslim bin Hajjaj, Muslim dan Hajjaj bin Muslim. Kaga kenan sunan Muslim sunan kakan shi ne, sunan kakan shi ne an sai mishi. Yace bin Muslim al-Qushairi kenan kabilarsa, An-Naisaburi wannan garinsa. To sun rawaito wannan hadisi fi sahihaihima, cikin ingantattun littafansu. Shine sahihaihima, ingantattun littafansu. Allazaini, waɗanda huma su ne asahhul kutubi, mafi ingancin littafai, al-musannafa, wanda an ka wallafa. Duk wani littafin hadisi da an ka wallafa, to Bukhari da Muslim su ne mafi ingancinsu. Mun fahimta ko? Sai hadisi na nawa? Hadisi na biyu na ko na uku? Hadisi na biyu. Yace an ummil mu'minina, an karbo daga uwan mummunai, Ummi Abdullahi, ma'aifiya Abdullahi, Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda. To kun ga Aisha ba taɓa aihuwa ba, amma kuma gashi ana kira ta Ummi Abdullahi, uwa Abdullahi. To wani Abdullahi shine Abdullahi ɗayyata, Abdullahi ɗan ɗayyata ne, Abdullahi ɗan Asma'u, Asma'u binta Abi Bakar.
Kenan shari'a, ko da Allah bai baka ɗa ba, in ƙananka ko wanka yana da ɗa, ana yi ma kinaya da sunan, a ce Abu Fulano. Ko kuwa kaddara baka da ɗa sai a kira ka Abu Fulano. Mun fahimta ko? Kinaya ce, laƙabi ne. Laƙabi ne. Eh, ai ba sunanka ba ne. Ai ma laƙabi ne da a gane ka. Shi laƙabi in bai da illa babu matsala gare shi. Ko da kana gwauro baka da ɗa, sai amma laƙabi da sunan wani, a kire ka Abu Fulano. Mun fahimta ko? Laƙabi ne. To shine kaga Aisha ba ta da ɗa, ba taɓa haihuwa ba, amma kuma ana kiranta Ummu Abdullahi wa Abdullahi. Shine ce Aisha ta radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda. Aisha ta ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gazu jaishun alka'aba, za a samu wata runduna ta ɗaura ɗamara za ta roshe alka'aba, ɗakin Ka'aba. Za a samu wata runduna za ta ɗaura ɗamara na cewa za ta roshe ɗakin Ka'aba. Ku fahimta? Mun san ɗakin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim ya gina da ɗansa Ismail. To kun ga Abarahata, ai kun ga ya ɗauro shiri na zai roshe wannan ɗaki, ko ba haka ba? Suratul Fil Allah ya karantar da mu iri yanda Allah ya musu. Abarahata ya zo da rundunar yaƙi wajen su 12,000 da ƙatayyar giwa tare da su, wanda Bahaushe ke cewa toron giwa. Wannan giwa da an kawo tahiya da ita an kusanto ga Ka'aba sai ta ƙi ci gaba da tahiya. Amma kuma da an juya ta zuwa ta koma Habasha sai ta ci gaba da tahiya. Shi ta ga abin da Allah nuna mata. Sun so su tilasta mata dole ta bi, sai Allah ya turo musu tsuntsaye, kuma kowane tsuntsu yana ɗauke da duci, kowane duci da sunan kahirin da zai halakar da shi. Suratul Fil dai Allah karanta da mu haka Allah ya ragargazar da su, Allah ya halakar da su. To ƙarshen duniya za a samu nan da gaba wanda su ma za su yi wannan shiri na su roshe ɗakin Ka'aba. Shine Annabi ke karantar da mu. Annabi ya ce ya gazo jaishun alka'aba, za a samu wata runduna wadda za ta ɗauro ɗamara na ta rushe ɗakin Ka'aba. Ga sunan sun taho, ga sunan sun taho runduna mai yawa. Annabi ya ce fa'iza kanu bi baida'a, in sun ka zo ga wani wuri bi baida'a, an ce baida'a kamar wani wuri ne, kamar suna cikin tahiya sai su kawo wani hili, falalan hili wanda babu ko tsiro na wannan wuri, kamar sahara ce ta Allah, ƙasa ce ga ta nan zube. To sun kawo wannan hili saboda runduna ce mai yawa, mutane ne masu yawa. Annabi ya ce suna kawo wannan wuri min al'ardi, daga ƙasa, yukhsifa, sai Allah ya kisbe ƙasa, bi awwalihim, da na farkon su, wa akhirihim, da na ƙarshen su. Sai a kisbe ƙasa duk su cikin ƙasa a halakar da su. Saboda wace niyya sun to da ita? Su roshe ɗakin Ka'aba. To ku diba shi wanga taro wanda Allah ya kisbe ƙasa da su, za mu gani akwai wanda su ba da niyyar su kisbe ɗakin Ka'aba ne ba, akwai wanda su kasuwanci ne sun ka tai, saboda sun ga taro mai yawa kenan za su samu kasuwanci. Kamar wancan hadisi na farko da ya karantar da mu, wa man kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratu lid-dunya yusibuha, ka kasuwanci, aw imra'ati yakihuha, kaga kowane niyya ta bambanta. To haka yanzu nan waɗanga da anka kisbe ƙasa da su, da na farkon su da na ƙarshen su, Qalat Aisha kenan, sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya kai annabi Allah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim? Ta gaga ne za a kisfe ƙasa da na farkonsu da na ƙarshensu, tare da cewa wa fihim aswaquhum, tare da su akwai ‘yan kasuwansu. Su kasuwanci ne sun ta yi, ‘yan kasuwa ne, ba wai manuwarsu su zo su roshe ɗakin Ka'aba ba. Saboda sun ga taron jama'a ne sai sun to da kasuwancin su domin su samu kasuwanci. Bayan su wa man laysa minhum, da wanda su ba cikin su ba suke. Ma'ana da tace da wanda ba cikin su yake ba, ma'ana da wanda su kawai masu biyan shata na a shakiɗa. Kawai su sun ga taron mutane sun bi. Ai ko yanzu akwai irin wannan ko? Yanzu in kaga tawagan mutane, to sai ga wasu sun biyo su, ina za a? Ba sani ba, kawai sun biyo taro ne, sun biyo ayari. A haka ne ake yi al'ada. Yanzu ko mai wasan mace zai taho, shina ta yawo, ina baki ina za shi ba sani, kawai ga yara da hamman har da wasu mai sun biyo shi ana tafiya. Na gani. To shine sai Aisha ta ce, annabi ya za a kisbe na farkon su da na ƙarshen su, tare da cewa akwai ƴan kasuwan su, akwai wanda ma babu su daga cikin su, babu su ma'ana ke daga cikin wanda za su roshe ɗaki, su dai kawai sun bi su ne. Sai annabi ya ce, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Eh, za a kisfe na farkon su da na ƙarshen su. Thumma yub'athuna ala niyyatihim. Muhall shahid. Annabi ta sai a tayar da su akan niyoyinsu. Kina alkiyama idan ta tsayo, ko ne za a tayar da shi akan niyyarsa. To da Allah ku fahimci wannan hadisi. Ku fahimci wannan hadisi. Kun ga su wannan 'yan kasuwa da su waɗanda sun ka biyo su, manufarsu su roshe ɗakin Ka'aba ne? Ba su roshe ɗakin Ka'aba ne. Wanda sun ka zo da sunan su roshe ɗakin Ka'aba daban, su ko waɗanga daban, amma da Allah ya turo azaba sai ta yi me? Sai ta game su. Shi yasa maluma ƙarshe wannan hadisi sun ka karantar da mu ashe wannan abin lura ne, anna man sharaka ahlul batili wa ahlul baghi wa ahlul udwan fa innahu yakunu ma'ahum fil uquba. Kamar wannan abin lura ne wanda ake son mutane su lura da cewa duk wanda ya musharaka ya haɗa zamanai da mutanen da suke lalakun mutane, da mutanen da suke masu shirki, masu ƙetare iyaka, to yin azaba ta zuwa duka tana mamaye su ne. Saboda in fitina ta zo babu ruwanta da suwa ne sun ga jawo. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ita musiba in ta zo babu ruwanta ga wanda sun ga jawo. Da Allah kuna cikin ruwa sai wani shi shiga icce ya kar ita ruwa. Da Allah da ku da shi da ya jawo ta duya za ta yi muku. Sai ta taushe ku. Ka gani? To ashe shi yasa kullum ka riƙa lura, ku riƙa lura ina za ku ba da haɗin kai. Yanzu Allah ko dai yanzu mutum yake zamane mashaya, shina zamane ko jan in sai da ƙwaya. Da Allah yan san fa ta zo ba duk kwashi su ta yi ba. Sai dai ta a tsamo ka, a ce shi wanga daman faske babu cikin su. Kauɗi ne kawai kai shi. To duniyan ma in ka ta laluku an zo kama su duk mamayewa ake yi. To balantana azaba Allah. Shi yasa kullum mu riƙa zama wurin alkhairi. Dole kaga wurin sharri ne ka raba kanka da wannan zama wannan wuri. Da yan musiba ta zo gamewa ne take yi, Allah ya kare mu. Yace wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat Aisha tace, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la hijrata ba'da al-fatahi, babu hijira bayan fatahin Makka. Babu hijira bayan fatahin Makka. To nan hadisin ba ya kore hijira ba ne kwata-kwata.
Kamar hadisi yana so ya karanta da mu, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi garin Makka shekara 40, kuma sai Allah ya bashi manzanci. Allah ya tayar da shi matsayin manzo ya karantar da mutane tauhidi. Shekara 13 yana ta karantar da su tauhidi, yana ta karantar da su tauhidi. Da yawa ba su karɓa ba, kuma sun kai yunkurin kashe shi, sun kai yunkurin koratai, sun kai yunkurin su rataye shi. Ana musulmi ta'annuti daban-daban, annabi ya musu umarni su yi hijira. Da baya annabi shi kai ne Allah ya mai umarni shi hijira. To yanzu kun ga annabi da kai ne ya yi hijira daga ƙasa tai, daga gari ne na aihuwa zuwa Madina. Saboda me ya hijira? Saboda Makka wannan lokaci garin shirka ne, ba garin musulunci ba, gari ne na shirka. Allah bai yarda ba su zamna, su tahi can inda za su bauta ma Allah cikin aminci. Sai annabi ya musu umarni sun kai hijira, shi kai ne Allah ya mai umarni ya yi hijira. To annabi su da sahabbai suna garin Madina, sai shekara ta 8 bayan hijira sai an ce su komo garin Makka su yi fatahin Makka. A yi fatahin Makka. To kun ga yanzu fatahin ganin Makka da an kai, yanzu Makka ta zan daula ta musulunci, an karyar da shirka da mushrikai. Yanzu Makka Allah ya tsarkake ta, ta zama ƙasa ta musulunci, irin yadda Madina take ƙasa ta musulunci. To tun da yanzu Makka ta zan ƙasa ta musulunci, hijiran mi za kai ka barta? Kenan ka tsaya nan ka ci gaba da mi? Ci gaba da bauta ga Allah. To shine annabi yake ne babu hijira baya ai fatahi. Amma ba yana korewa cewa hijira babu ta ne ba kwata-kwata, mu lura. Saboda wani wuri annabi da kai ne ya ce la tanqati'ul hijra hatta tanqati'ut tauba. Hijira ba za ta yanke ba sai lokacin da an ka ce tuba ya yanke. Annabi ya ce kuma wala tanqati'u at-tauba, tuba ba za ta yanke ba hatta takhruju ash-shamsu min maghribiha, sai lokacin da rana ta hito daga mahaɗarta. Kenan da'iman abada akwai hijira, da'iman abada akwai tuba. Yaushe ne ƙofar tuba za ta liƙe? Yaushe ne ƙofar hijira za ta liƙe? Yanzu kun ga rana gabas take hitowa ta faɗo yamma ko? Amma da an ce ga rana can ta hito yamma ta faɗo gabas, to shikenan. Duk inda kake, ko da ana hana mabauta Allah nan dai zaka ta zama. Duk abin da kake yi babu zancen tuba, an liƙe ƙofa. Amma yanzu ha kana inda ake hana maka yi addini, sai ka yi mi? Sai ka bar wurin nan, ka koma can inda zaka addinin ka. Kaga ya zan hijira. To wannan ba zai yanke ba har abada. Haka tuba, duk lahin da kuke yi, duk lahin da bawa yake yi, akwai damar ya tuba ga Allah. Amma da rana ta hito daga yamma ta haɗu gabas, shikenan an liƙe ƙofa. To wannan lokaci ne kawai za a cewa an liƙe ƙofa ta hijira. Inda za ka sanin har yau ba a liƙe ƙofa ta hijira ba, yanzu ga mutanen da suke ƙasa arna, an ƙi ba su damar su bauta ma Allah, suna son bauta ga Allah sun ƙi, ba su da uzuri, saboda in mala'iku sun zo karɓar rayukansu za su ce musu fi makuntum, cikin wani hali kun kasance, wane goyon ba kun ba addini. Qalu, sai su ce kunna mustada'afina fil ardi, amu ana raunanar da mu ne, ba mu da ƙarfi nan mu yi bauta ga Allah. Qalu, sai mala'iku ce musu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha, shin ƙasa Allah ba ta da yalwa? Shin ba yalwantatta ba ce? Dan mi ba za ku yi hijira ba a cikinta? Ashe kun ga hijira ba ta yankewa. Abinda annabi yake ni dan Makka ka ce ka dan abin nan dan Makka ka tai Madina, shi ai yanki. Amma duk inda kake in an hana ma addini, sai ka bar wannan wuri ka ta inda zaka addini, shine ake kira hijira.
To wannan ba zai yanke ba sai lokacin da ƙofar tuba ta yanke. Dan mu fahimci hadisi abin da ke nufi. Kan wani ya kore hijira kwata-kwata, ya ce ai gashi annabi ya ce la hijrata ba'da al-fatahi, babu hijira bayan fatahi. Annabi ya ce walakin jihadun, sai dai jihadi. Shi jihadi kowa ta ba ta liƙewa. Jihadi yanda za a yi addinin musulunci ya ɗaukaka, wannan baya liƙewa, kowa ba ta liƙewa. Annabi ya ce wa niyyatun, haka ma niyya ba ta yankewa. Kullun ya zan kana jaddada niyyarka. Duk abin da za ka yi ka tsarkake niyyarka domin Allah ne. Yanzu za ka sallah azhar, dole ka kulla niyya cikin zuciyarka. Yana mun fahimta, kuma niyya sai an hallaro da ita. Kun ga ta ɓangare biyu, ɓangare na ‘yan bid'a suna ƙetare iyaka, ɓangare na wanda ba su ba wasu ku suna yin sakaci. Wani da an ce ba a bayyana niyya, bayyana ta bid'a ne, wani bai taɓa ma ƙulla ma zuciya ta cewa zai sallah azhar ba. Tunda an ce ba a bayyana ta, ya nuna doka kawai ba a jaddada ta. Shi ko kun ga harkon babu da malai karantar da mu, niyya kullun sai ka hallaro da ita cikin dukkan ayyukanka. Duk aikin da zaka yi na ibada sai ka hallaro da niyyarka. Zan aikata kaza domin Allah, ina kwaɗayin Allah ya bani lada. In aiki ne na gabobi, in ma magana ce ta baki. Yalla mun fahimta. Ya zan kullum muna jaddada niyoyinmu. Kar mu ce dan ba a bayyana niyya shikenan ba mu jaddada niyoyi. Kaga annabi ya ce ita niyya ba ta yankewa. Kullum cikin ayyuka kenan ashe ana son mu zan jaddada niyoyi. Da ka tsayi za ka sallah, kakin kai takbiratul ihram, ka kulla niyya cikin zuciyarka na cewa za ka yi sallah azhar ne, kuma za ka yi ne domin Allah, domin Allah baka lada. Yalla mun fahimta. Mu bar wasa da niyya, saboda niyya ba abin da ya kai da ita muhimmanci. Shi yasa sahabbai hatta niyya, ya ne za a yi niyya, suna tambayar annabi dangane da wannan, saboda muhimmancin niyya. Saboda muhimmancin niyya yasa kun ga wannan hadisi na innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, ba wani babi na addini face sai kaga su yi aiki da wannan hadisi, saboda muhimmancin niyya. Saboda duk abin da babu niyya ciki ne, babu manhaj kware ciki ne, aikin banza ne. Allah sa mu gane. To shine annabi ya ce walakin jihadun wa niyyatun, sai dai jihadi ne yanzu ya sarwa da kuma niyya, su kam su yi sarwa. Amma da Makka ka ce ka tai Madina hijira, wannan ai yanki. Amma shi jihadi baya yankewa, niyya kuma ba ta yankewa. Da haka annabi ya ce wa izastunfirtum, har idan kun an ka nemi ku hita, an ka ce hayya alal jihadi, har idan an ka ce hayya alal jihadi, an ka nemi ku hita, annabi ya ce fanfiru, ku hita. Da an ce hayya alal jihadi to ku hita. Kenan kullum ku zan zama cikin shiri, shi annabi yake ne. Tunda jihadi baya yankewa, to kenan kullum ku zan zama cikin shiri. Da an ce a hita, daman kuna shirye sai ku hita. Shine wa idza stunfirtum fanfiru, muttafaqun alaihi. Mal ya ce wa ma'anahu, ma'anar wannan hadisi, la hijrata, babu hijira min makkata, daga Makka, kace kai hijira daga Makka ka bar Makka kai wani gari. Li'annaha, saboda ita Makka yanzu sarat ta kasance daral Islami, gidan musulunci. Amma kun ga farko gidan shirka ne, shirka kawai ake yi. Shi yasa kun ga bayan shekarar nan 8 da an kai abin nan fatahin Makka, shikenan ta zan daula ta musulunci. Hadisi na huɗu cikin wannan babi, mala ce wa an Abdullahi bin Jabir, ko wa an abi Abdullahi, haka ne ko? Wa an abi Abdullahi, an karbo daga baba Abdullahi. Wani na baba Abdullahi? Jabir bin Abdullah, shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, mutumin Madina, radiyallahu anhuma, da shi da babansa Allah ya ƙara musu yarda. Kun ga baban shi Abdullahi sai ya saya ma ɗansa Abdullahi.
Wannan su ne na daga cikin na harko wanda sun karɓi addinin musulunci ga annabi cikin mutanen Madina, su ne na harko. To Jabir da Abdullahi kala ya ce, kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam fi gazatin, cikin wata gazwa. Fa qala, sai annabi ya ce, inna bil Madinati, lalle ku sani a cikin garin Madina, ku diba yanzu an hito ne, an baro garin Madina, an tafi jihadi, sai annabi na karantar da su yanzu hito ga da mun kai, inna bil Madina, cikin garin Madina yanzu nan hidigar na kai muku, la rijalan, akwai mazaizai suna can cikin Madina. Masirtum masiran, ba za ku yi tahiya ba kowace irin tahiya da sunan jihadi, ba wata tahiya da za ku yi da sunan jihadi. Annabi ya ce, wala qata'tum wadiyan, ba wani rafi da za ku yanka. Ya ce wadiyan, suka ce shine rafi wanda yake da duwatsu, kama a ce abin nan cikin wata lakwama ta duwatsu, nan ga dutse, nan ga dutse cikin kwararar nan haka. To babu inda za ku kutsa a cikin wani rafi illa kanu ma'akum, face suna nan tare da ku. Ku fahimta, ku di muhimmancin niyya, niyya ƙwarai da agga mutum ya kulla niyya zai yi aiki na alkhairi, ya kulla niyya za a ta jihadi tare da shi, za mu gani sai wani uzuri ya hana mai tahiya, kuma da gaske ne, uzuri ne da gaske. To duk tahiyar da sun kai tamkar tare da shi ne ake tahiya, duk ladar da sun ka samu ya same ta, kuma shina gida zamne. Ke yasa kullum mu zan inganta niyoyinmu, mu zan tsarkake niyoyinmu. To shine annabi ya ce illa kanu ma'akum, face suna tare da ku. Kamar ka tambaya annabi me ya hana musu hitowa, annabi ya ce habasahumul maradu, rashin lahiya ne ya hana musu tahiya. Ba su da lahiya, suna can kwance ba su da lahiya, amma duk inda duk wani rahin da kun ka yanka, duk wani wuri da kun ka bi, hayya da kun ka bi wajen jihadi, kuna nan tare da su, suna nan tare da ku. Rashin lahiya ne hana musu tahiya, amma kuma Allah zai ba su lada. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya annabi ya ce illa sharakukum fil ajri, face sai su yi tarayya da ku cikin lada, sai an raba lada da su. Ashe kullum mu zan gyara niyoyinmu. In mutum na da niyyar ƙwarai, yanzu darasin nan da kake zawwa wani sati uzuri ya hana ma tahowa, to duk ladar da mun samu nan sai a baka, saboda Allah san uzuri ne, amma ba uzuri na ƙarya ba. Na'am, ya ce rawahu Muslim wa rawahu al-Bukhari, haka ma Imam al-Bukhari ya rawaito an Anas, shi ko daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda. Kala Anas ya ce raja'ana min ghazwat Tabuka, mun komo daga gazwa Tabuka, an komo daga Tabuka, an ɗibi inuka kusan wata da wani abu, ko ma mace wata biyu tahiya da komowa. Ku diba lokacin da an ka ɗiba, ku diba wahalar da sahabbai sun ka haɗu da ita, kusan ba wata gazuwa da sun ka haɗu da wahalhalu cikinta kamar wannan gazuwa yaƙin Tabuka. Kun ba a zo yaƙi ba, kahirai Allah tusa tsoro cikin zuciyar sun kawace da sun gaji annabi na nan, kuma tare da cewa alliance ne sun kai, sun haɗa kawunan su ne gaba ɗai, Rumawa da Farisawa da wani irin Larabu duka sun ka haɗa kai don su ga sun halaka annabi da sahabbansa. Amma tare da wannan sai Allah ya tusa tsoro cikin zuciyoyinsu, ko da annabi ya zo su wace, har annabi ya koma ran gadi su da sahabbai, ku to mu ta yanki kaza, watakila suna can ran gadi ake yi, ku ku yi nan, mu mu yi nan. Ai shi yasa ana cikin ran gadin nan, ko da annabi ya zo ya komo har lokacin sallah yayi, Abdurrahman bin Auf ya shiga gaba yana ba da sallah, sai annabi ya kabbara ya bi shi. Na daga cikin falala Abdurrahman bin Auf, Ya ba annabi sallah. Da shi da Abubakar kawai sun samu wannan matsayi. Ga su gaba ga annabi baya. A ga wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha, ko ba haka ba? A gani. To shine annabi ya ce, a Jabir dan abin nan Anas dan Malik ya ce raja'ana min Tabuka, mun komo daga Tabuka ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi ya ce inna qauman, lalle wasu mutane, bil Madinati, suna nan garin Madina, khalafna, sun maye muna, ma'ana suna nan ba su zo ba. Amma annabi ya ce ku sani, ma salakna shi'ban, ba za mu keta shi'iban wani rafi ba, shine shi'ib. Wasu tito yan ce shi'ib shi ko irin rafi ne mai ruwa, kama inda adda ruwa, kamar ɓangare mai ruwa, a ce kun shiga cikin wani kwaduddabo ga ruwa, sai kun kutsa cikin ruwa, sai kun keta gehen ruwa, to shine shi'ib, kamar da Imam Nawawi sun kai bayani. Amma an ce wadi, shi ko ɓangaren da akwai duwatsu, sai ku keta ta ɓangaren duwatsu. Yalla mun gane bambanci. Kenan shi'ab shi ko ɓangaren da adda ruwa, amma wadiyan shi ko ɓangaren da duwar watsu ne. Annabi ya ce ku sani, ba za mu yanka wani shi'ab, abin nan shi'ab ba, wala wadiyan ko wani wadi, illa wa hum ma'ana. Annabi ya ce face su suna tare da mu, suna nan tare da mu. Annabi ya ce habasahumul uzuru, uzuri ne ya riƙe su, uzuri ne ya riƙe su ba su ba, amma uzuri na gaskiya, uzurin da ake kira uzuri wanda yake maqbul, wanda ana karɓa ne. Amma wanda kaji uzurin da hana mai ta jihadi ba wani uzuri ba ne, da kaji uzurin da hana mai ta makaranta ba wani uzuri ba ne, da kaji uzurin da hana mai ta wa'azi ba wani uzuri ba ne. A gani to uzuri zan dai uzuri ne ya hana mata ya uzurin da yana karbuwa, da an faɗa mu wani an ce wu awo kai lalle wani gaskiya ta wannan uzuri ne mai ƙarfi. Yalla mun gane. Hadisi na biyar a cikin wannan babi ya ce an Abi Yazid, an karbo daga baban Yazid, wani na abbaban Yazid, Ma'an bin Yazid, Ma'an ɗan Yazid binul Akhnas, ɗan Akhnas, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara musu yadda. Su wannan ‘yan gida sun ji daɗi saboda huwa shi wa abuhu da baba ne wa jadduhu da kaka ne sahabiyuna, duk sahabbai ne, duk sahabbai ne. Ba sun ji daɗi ba, duk sun ga annabi kuma sun imani da annabi. To barka ji abin da ya faru tsakanin uba da ɗa. Ashe an ji ma'ana. Ƙala abin nan Yazid ya ce, Ma'an bin Yazid ya ce, kana abi Yazidu, babana Yazidu ya kasance, akhraja dananira, ya firkassa wasu dinarai. Mun san dananir, kama a ce dinarai, kama nawa za mu ce? Misali, baban shi ya tuwo masallaci, a kaddara sai ya to da jika 100, yana son jika 100 nan ya zo ya miƙa su ga wani shugaba jagora na masallaci ya raba ma al'umma. Shine hadisi yake ne. To yanzu ya to da wannan kuɗi ɗayan, ya tasaddaqu biha, domin shi sarka da su wannan kuɗi, domin ya ba bayan Allah ne. Ya to masallaci, kun san daga cikin magabata an samu duk sallah in sun ga taho sai sun biyo da saraka, duk sallah sai sun biyo da sarka da za su ba bawan Allah ko bayan Allah. To ashe sun samu wannan asali ne daga sahabbai. To shi wannan ya zo da wata kyauta da wasu kuɗaɗai wanda yake so ya bayar da sadaka da su. Yana zuwa fa wada'aha, sai ya aza wannan kuɗin, ma'ana ya mika su ake ne. Wada'aha ma'ana kamar a ce ya miƙar da su. Kamar misali ai kowane masallaci yana da mai hidima ko mai kulawa, ko ba haka ba? Kamar misali ga zaka masallacin nan kana so a ba miskinai kuɗi, sai ka ce malam Dahiru ga kuɗin ga bayan Allah, ko ka ce malam Bubakar Ladan ga kuɗin ga bayan Allah, wanda sun cancanta a ba su a ba su. To haka ne shi wannan bawan Allah yi, ya to da kuɗi sai ya mika su Inda rajuli, a wajen wani mutum, fil masjid, cikin masallaci, mana ya mika ma jagora wani ya ce ka ba bayan Allah su. Yace ana nan faji'tu, sai ni zo, fa akhadtuha, sai ni riƙe su. Nan fa akhadtuha da ya ce wai ba ya doke ba. Cikin wanda ake ba shi ma sai aka daidai da shi aka ba shi. Kuma ya san kuɗin gafa baban shi ne ba da su a baban Allah. To shi ma zaka ai daidai ana ba suwa, an ka ba shi amsha bi ne. Sai koma gida, ya ce fa ataitu biha, ni koma da kuɗin wajen babana kenan. Da ni zo sai na gwada mu baba, na ce baba fa ga kuɗin. Fa qala, sai baban shi ya ce wallahi ma iyyaka arartu, ni wallahi ba kai ne nuhi ba, bai nuhin kai a baka ba, ta me za a baka su, da haka kawo su. To saurayi ya riƙe shi ka 20, ka ce shi kawo su, ba har ya fulogram ba, muka su da shi. To dan ya ce fa khasamtuhu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kai ƙara ta wurin annabi. Dai kai ƙara uba, ya ce kaji kaji abin da ya faru annabi. Sai annabi ya kire uban gada. Fa qala, sai annabi ya ce laka ma nawaita ya Yazid, uba kenan, ya kai Yazid ma'aifi kenan, abin da kan nufata na Allah shi baka ladar sadaka, Allah zai baka ladar sadaka, ba sadaka ce kai ba, to wannan ladar taka Allah zai baka. Walaka ma akhasta ya Ma'an, kai ko Ma'an abin da ka riga an ka baka naka ne, ta ci abinka halak malak ani amariya. Mun fahimta ko? To ashe misali yanzu sai ka ɗauko kyauta zaka ba wani bawan Allah, sai ta hwada da wanda ba shi kai nuhi ba, kana za a yi kenan. Lada da kake so ba za ka tadda wannan kyauta ba, sai dai kana da yan jika 10 da yan jika, kai yan jika ta kai ne ba da kyauta, wajen ka ɗauko ta ya kan muka yan jika 10. Har ya sha kwana sai ka ɗibo kaga yan jika ta a cikin aljihu, wajen ka maka yan jika, ka ba da yan jika 10, ya za ka yi? To ya akwai matsala sai ka kire shi, ba na tsada Allah, wallahi ga abin da ni ne basuwa, ya hankuri, ga wani jika 10 ya haka bar mai taka sai ka taɓa ta ladaka, ko ba gaba kai ka amsha bai ka bashi abin da kai ne, eh, saboda niyyar ka kai ga abin da kai niyyar basuwa. In an ka dora ma abin da ba shi ba kaga, ko in ka dora ma kanka abin da ba shi ba sai ka bata ladaka, sai ka taɓi mummuwa, ka gani. Na'am, ya ce wa an ko mun karanta shi, sai hadisi na shidda ko? Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisi ga tsawo sauran minti 7 a gurguje dai tunda an sha jin shi. Wa ana bi Ishaqa, an karbo daga baban Ishaqa, Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad dan Abi Waqqas bin Malik dan Malik bin Wuhayb dan Wuhayb bin Abd Manaf dan Abd Manaf bin Zuhra dan Zuhra bin Kilab dan Kilab bin Murra dan Murra bin Ka'ab bin dan Ka'ab bin Lu'ayyin dan Lu'ayyin al-Qurayshi ba Qurayshi az-Zuhri kabilar sa tai. Yace ahadil asharatal al-mashhudi lahum bil janna, yana ɗai daga cikin waɗanda an kashe da musu aljanna tun nan duniya, an kashe da su dan aljanna ne, shine Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Ƙara ya ce ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurina, ya'udu ni domin ya ganni, saboda yana Makka bai da lahiya, ayyo hijira, shi rashin lahiya ta hana mai hijira. To har gashi annabi ya zo Makka, sai ya zo wurin shi domin ya gan shi. To shine ya ce ya'udu ni, annabi ya zo domin ya ganni ama hajjatil wada'i, shekarar da annabi ya hajjin ban kwana, min waja'in, saboda rashin lahiya, ishtadda bi, wanda ya tsananta gare ni. Fa qultu, he nace ya Rasulullah, ya ka annabi Allah, inni qad balaga bi, annabi kana gani, qad balaga bi, abi ya kai makula gare ni, min alwaja'i, na rashin lahiya, ma tara, abin da kake gani annabi gari ba yanda rashin lahiya ya tsananta gare ni. Wa ana zu malin, ni ko annabi Ma'abuci dukiya ne. Wala yarithuni, banda wani wanda zai gado na, illa ibnatul li, sai ɗiya guda takal da gare ni. Afa atasaddaqu bi sulusai mali, yanzu annabi ina iya in raba dukiya ta uku in ba da bi bisa uku, shine sulusai mali. Ina iya ba da bi bisa uku na dukiya. Misali in miliyan 3 ne, kamar yana tambayar annabi yana iya shi kyauta da miliyan 2, shi bar miliyan 1, tunda mai gado guda ce. Kala annabi ya ce la. Qultu, nace ma annabi, fa shartu, to ina iya in raba dukiya ta bi daidai daidai, in ba da fashadaru, to annabi ina iya ba da bi daidai in raba bi daidai daidai in ba da rabi, ya rasulullah, ka annabi Allah. Fa qala, annabi ya ce la, ka raba daidai daidai kuma yayi yawa. Qultu, nace ma annabi, fa sulusu, to ya annabi Allah ina iya in ba da 1 bisa 3, in raba dukiya uku in ba da 1 bisa 3, ya rasulullah? Qala, sai annabi ya ce as-sulusu, 1 bisa 3, was-sulusu, lalle 1 bisa 3 kasiru, yana da yawa, au kabirun, ko mai girma ne. To tanan maluma sun ce ashe tunda annabi ya ce 1 bisa 3 yana da girma, abin da ya dace ka ba da 1 bisa 4 ko abin da ya kama da wannan. Annabi ya ce innaka, ai kai Sa'ad, an tazara warasataka, ka bar magadanka, aganiya, a mawadata, khairun, shi alkhairi, min an tazarahum, shi alkhairi da ka bar su alatan, talakawa, ya takaffafuna nasa, suna ta miƙa hannaye ga mutane, suna roƙon mutane. Ka bar su mawadata shi alkhairi. To har yau kuma tana maluma sun ce ashe idan mutum ya mutu ya bar dukiya ga magada, alkhairi ne, zai samu lada wurin Allah. Mun fahimta ko? Sabanin masu ganin in ka bar dukiya an karɓa baka da lada ko dai. Kana da lada. Shi yasa ake son mu ta tarbiyantar da ɗayan mu su zama mutanen kirki, saboda duk abin da ka bar musu ka taimaka musu, sai ga suna ta gina addini. In ka mutu akan tafarki mai kyau, sai ga sun dora daga inda ka tsaya, sai ga alheri kawai a gaba gare su. Amma dan mutu ya bayan za mu tsage, to kuma ya shiga uku, yana mutuwa ya ce daidai. Allah ya sauka. To shine annabi ya ce ka bar su hakan ga mawadata ya yi alheri he da ka bar su talaka suna miƙa hannaye ga mutane. Annabi ya ci gaba yana karantar da shi, wa innaka, kai Sa'ad, lan tunfiqa nafaqatan, ba za ka ciyar da wani abin ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, wanda kake neman yarda Allah da shi, illa ujirta alaiha, face sai an baka lada akan shi. Annabi ya ce kai hatta ma taj'alu, hamma abin da kake sayyawa, fi yimra'ataka, cikin bakin matarka. Ashe kaga masu mata kullun lada suke samu, suna ba su to ana ba su lada, amma ga gwabro akwai matsala. Qala, sai annabi ya ce mishi, qala ya ce kai, sai nace fa qultu ya rasulullah, ka annabi Allah, to ga abin da addamuwa tai, ga abin da addamuwa shi. Yace ma annabi, ukhallafu ba'da ashabi, yanzu annabi za a mayar da ni bayan sahabbai na, ma'ana an mai da ni bayan sahabbai duk sun yi hijira sun bar ni. Kaga shi damuwa tai, ai hijira an bar shi Madina, an bar shi Makka, shi damuwa ta kenan. Kala, sai annabi ya ce mai innaka, kai Sa'ad, lan tukhallaf, ai ba za a mayar da kai ba, fa ta'amal amalan, ka aikata wani aiki, tabtaghi bihi wajh Allah, wanda kake neman yarda Allah da shi, illa izdadata bihi, face zaka ƙara ko za a ƙara maka bihi da shi darajatan, za a ƙara maka daraja da shi, wa rif'atan, da kuma ɗaukaka, za a ƙara ma daraja kuma za a ƙara ma ɗaukaka da shi. To sai annabi kuma har yayi mai wani albishiri. Annabi ya ce kai wala allaka, ya ayu ma kai, an tukhallafa hatta yantafa'a bika aqwamun. To nan da annabi yake ne ya ce wala alla, ma'ana kamar yana nuna saufa, da sannuma ya ayu ma kai, wa khallafta, za a mai da kai ma, maimakon kana ganin za ka mutu ko ba ganin zake zai mutu ba, sai annabi ya karanta da shi ke za a ma maye ma da kai, za a maye da kai, za a ƙara maka ma rayuwa. Ya yi kenan a ƙara ma tsawon rayuwa, hatta yantafa'a bika aqwamun, sai mutane sun amfano da kai.
Annabi ya ce wa yadurra bika akharuna, wasu su cutu da kai. Yasa maluma sun ce nan kun ga abin da annabi ya tabbatar, kamar annabi na karanta da shi da za a ma ƙara ma rayuwa. Shi yasa sun ce kuma gashi magana annabi ta tabbata. Sa'ad yana ganin Allah zai karɓi rayuwa ta cikin wannan rashin lahiya, sai da ya shekaru masu yawa, sai da annabi Allah ya karɓi rayuwa ta shi na raye. Abubakar ya zo ya yi lokaci ne ya mutu yana raye. Umar ya zaka yi lokaci ne shi na raye. Usman ya yi lokaci ne shi na raye. Ali ya yi lokaci ne shi na raye. Hassan ya yi lokaci ne shi na raye. Sai zamanin Muawiya ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Shi yasa an kai futuhu futuhu da yawa tare da shi. Ka kenan magana ga da annabi yayi, ya ce yayi a jinkirta maka har wasu mutane su amfano da kai, musulmi ake ne za su amfano da kai, su ko kafirai za su cutu da kai, saboda sanadiyar ka an samu ci abin nan ci gaban addini. Bari mu karkare hadisin. Sai annabi ya addu'a ce Allahumma amdi li ashabi hijratuhum, ya Allah ka doge masahabbai na hijirarsu, ma'ana Allah ka sa su ci gaba da hijira suna bar wannan gari na shirka. Annabi ya addu'a ce wala tarudduhum wala taruddahum, ya Allah kar ka juyar da su ala aqabi akan bayan bansu, ma'ana ya Allah kar ka sa su kasa, kar ka sa su kasa ci gaba, ko Allah ka tabbatar da niyoyinsu dai su ci gaba kar su juyo baya. Annabi ya ce lakinil ba'as, sai dai damuwa tana nan ba gare ka ba kai kenan. Lakinil ba'as, sai dai damuwa tana nan da Sa'ad bin Haula, da Sa'ad dan Haula. Ai damuwa ba ga kowa take ba sai ga wa? Sa'ad dan Haula. Kaga mala ya ce yarsi lahu Rasulullah sallam, annabi na tausaya mai, yana juyayi, yana tausaya mai saboda mi an mata bi Makka, shi Makka ya mutu, bai samu yin hijira ba ya mutu. Amma shi wannan Sa'ad sai annabi na kenan karantar da shi, ai shi ba zai ma mutu yanzu ba, kenan zai samu ci gaban rayuwa. Yalla mun fahimta. To wannan hadisi ne wanda an sha shi, shi yasa mun karanta shi a gurguje, kuma daidai lokaci ya riga yayi. Shi gidan radio ne ake sayyawa, kenan sai a zai hankuri. Bai hana ya akwai dan ƙarin bayani na hadisin wani sati sai mu yi shi, sai mu ci gaba kuma. Sai kuma gobe tafsiri insha Allah. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayunsa. Ya Allah bayunka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakani kai Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.